Barka da zuwa cikin wannan tasha mai albarka, tashar da ba iya labarai kawai za ta kawo muku ba, faɗakarwa ma na ciki, ta yadda kowane labari zai kasance ne mu ɗauki wani darasi a ciki ko wata faɗakarwa ta yadda abin zai amfane mu. Sabida haka ku ci gaba da danna j'aime a ƙasan kowane bidiyo da za mu saka, sannan ya kasance kun yi abone akan wannan tasha kuma ku yaɗa wannan bidiyo saboda su ma mutane ya kasance sun amfana da dalilinku. A cikin wannan bidiyo na yau zan kawo muku labari guda wanda ya faru a kwanakin nan, sannan kuma wani tarihi wanda ya faru lokacin mulkin mallaka, wanda gabaki ɗaya a cikin waɗannan abubuwa guda biyu zai kasance ne mun ƙaru ba kamar yadda muke a da ba. Sakamakon wani hadari da aka yi mai tsananin gaske wanda yana ɗauke ne da wani iska shi ma mai tsananin gaske, hakan ya yi sanadiyar faɗuwar wannan ƙarfe na wutar lantarki a Nijar a cikin garin Agadez, wanda hakan ya sa wasu wurare ya kasance ba su da wutar lantarki saboda ƙarfen da yake ɗauke da wutar lantarki ya faɗi. Yadda ma labarin ya zo, ba ma iya wannan ƙarfen ba ne kawai, akwai wasu suma da ya kasance sun faɗo, sai kasance a cikin gari babu wutar lantarki. To wurare waɗanda su ana buƙatar wutar lantarki ne domin su ci gaba da aiki, to tuni an kai musu groupe électrogène ta yadda za su yi aikin su kafin a gyara watan wutar lantarki da ta samu tangarɗa. Yanzu ku yi tunani, hadarin da ya sanadiyar faɗuwar wannan ƙarfe, kai ma ka san da cewa ba ƙaramin hadari ba ne. Ba ma iya waɗannan ƙarhuwan lantarki ba kawai, ni kaina lokacin da nake Nijar a satin da ya gabata, akwai wani hadari da aka yi mai tsananin gaske wanda akwai wani iska da aka yi wanda ya sanadiyar faɗuwar wasu itace. Yayin da aka gama wannan hadarin, da na fito cikin gari sai na ga cewa itace ga sunan sun sha faɗuwa, wasu sun karye da dai sauransu dai. Ba ma iya itace ba, hatta watan wutar lantarki da ake sakawa sama hanya, hanyar mota kenan, na ga wadda ita ma ta faɗo. Kenan ba a so idan ana hadari ya kasance mutum yana yawo a ƙarƙashin shi ko don wai yana sauri zai tafi wani wuri ko kuma wasu abubuwa can waɗanda ma watakila ba su da ma wani muhimmanci. Saboda a cikin wannan hadarin baka san abin da zai samun ka ba. Kai ma ka san da cewa hadarin da ya sanadiyar faɗuwar wannan ƙarfen da kuma sauran itacen da suka faɗo, ina a ce lokacin nan kai ma kana cikin wannan hadarin ne, da ka san yadda zai yi da kai. Turawa ba su son ganin ci gaban ɗan Afirka ko guda. Duk lokacin da Bature yake ƙoƙarin ba wa ɗan Afirka wani abu, to galibi abu ne wanda ya san da cewa ba zai kai shi ko ina ba. A kowace rana suna ƙoƙarin ƙulla makirci ne ta yadda ɗan Afirka zai dawwama a baya. Abin da kaga cewa Bature ya ɗauko ya ce maka gashi karɓa na baka kyauta, idan ka bincika abu ne wanda shi ba zai yarda ba ya tsaya da shi, abu ne wanda shi ba zai yarda ba ya ba wani shi can face ɗan Afirka, saboda ya san da cewa ba zai kai shi ko ina ba. Kamar da yadda zan baku tarihin wannan matar da ake kira Sara. A lokacin da ake mulkin mallaka, ita watan matar Sara ya kasance iyayenta an ɗauke su ne daga Afirka domin su yi bauta can ƙasar Turai. A can gaba sai kasance ana rabon wasu filaye ta yadda za a mallaka wa kowa fili ya yi aikin shi, ya yi shuke-shuken da yake da ko da wasu abubuwa can na daban. Sai kasance 'ya'yan Turawa da sauransu can aka zaɓi filaye waɗanda an san da cewa filaye ne waɗanda suna da matuƙar inganci sosai. Filaye ne waɗanda duk abin da aka shuka a cikinsu ƙasar tana da kyau, saboda haka zai kasance ne abin ya fito. Abin da ake kira da yaren Faransai terre fertile, ƙasa wadda za ta iya fitar da amfani idan ya kasance an shuka. Da aka gama ba su ƙasashe na ƙwarai, duk inda wani bature yake aka ba shi ƙasa wadda an san da cewa tana da inganci. Da aka zo kan wannan matar da ake kira Sara, sai kasance aka ba ta wani fili wanda bai da wata fa'ida. Fili ne wanda sun gamsu cewa ba zai iya fitar da abu idan ya kasance an shuka shi ba. Abin da ake kira terre stérile, ƙasa wadda ba ta da wani amfani wajen idan wai za a shuka wani abu ne a cikinta. Ita ko ta karɓi kaddara a hannu. Shi yasa nace muku abin da Bature ya baka abu ne wanda ya san da cewa bai da inganci, abu ne wanda shi ba zai yarda ba ya tsaya da shi. Sun san da cewa watan ƙasar ba ta da inganci, ba za su ba junansu ba, ba za su tsaya da ita ba. Saboda haka bari su nemo 'yar Afirka, tunda ita baƙa ce, tunda ita 'yar Afirka ce, saboda haka sai aka bata watan ƙasar. Ta rungume kaddara a hannu, ana tafi a haka. Can gaba abin mamaki, na ce muku Bature yana ƙoƙarin danne ɗan Afirka ne ƙasa, amma kuma daga cikin abubuwan da suke rainawa suna ba mu, daga cikinsu ne Za mu samu amfaninmu har ma ya kasance mun ɗara da yawa daga cikinsu. Kun san abin da ya faru bayan sun bata wannan filin wanda sun san da cewa bai da wata fa'ida, bai da inganci? Can gaba sai aka gane cewa ashe akwai petrol a ƙasan wannan filin. Daga nan aka fara amfani da wannan petrol shekara da shekaru. Wannan ya sanadiyar mai da watan matar ta kasance miliyone na wannan lokaci ta sanadiyar wannan filin da aka bata, wanda su sun ɗauka cewa fili ne wanda bai da wata fa'ida ko kaɗan. Bature, duk irin yadda za ka yi ƙoƙarin danne ɗan Afirka, idan Allah ya yi niyyar ɗaga shi baka isa ba. Daga nan da ta fara samun kuɗaɗe ta hanyar wannan petrol, kawai sai ta tafi ta shiga cikin makarantu masu inganci, makarantun da a wannan lokaci hatta ma 'ya'yan Turawa ɗaiɗaiku ne ake samu a ciki, saboda makarantu ne waɗanda suna da tsada sosai idan mutum yana so ya karatu a cikinsu. Kasancewar tana da kuɗin da za ta iya biyan duk abubuwan da ya kamata, sai ta shiga cikin waɗannan makarantu ta yi karatunta har ta gama, sannan ta dawo ta ci gaba da aikinta. Ku ji yadda wannan abin ya faru. An ba ta filin da ana tunanin cewa bai da wani inganci, ashe wannan filin shi ne ma ya fi inganci bisa ga sauran filayen da aka ba sauran 'ya'yan Turawa, ana tunanin wai su ne suke da inganci. Darasi a cikin wannan: wani lokaci wani mummunan abu zai iya faruwa a cikin rayuwarka, wata ƙaddara za ta iya zo maka. A yayin da ta zo maka sai ka ɗauka cewa mummunan abu ne, kana ganin cewa wasu sun samu abubuwan ƙwarai amma kai kuma ka samu lala. To idan ya kasance ka yi haƙuri da haka, idan ka rungumi ƙaddararka a hannu, ka san da cewa abin daga Allah ne ya zo, can gaba wataƙila a ƙarƙashin wannan abin ne farin cikinka zai zo, wataƙila a ƙarƙashin shi ne za ka samu amfani mai yawa sosai bisa ga sauran mutane wanda su suna tunanin cewa sun fi ka samun abubuwan ƙwarai a cikin rayuwa. Mu haskaka duniya tare, labarai da faɗakarwa.